Kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla, kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla ne.
Ummi, kin kira ni kin ce in zo za mu yi magana. Kuma gashi na zo na ji kin yi shiru.
Yawwa masoyi, dama wata magana ce nake ta so in faɗa maka.
Ina sauraron ki.
Na gama haɗa kayan kicin ɗina, komai da komai, ba abin da ban siya ba.
Kai, masha Allah. Amma gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi. Restaurant za ki buɗe mana ko?
Restaurant kuma?
Eh mana.
Ina ga ya kamata ki nemo biro da takarda ki min lissafin abubuwan da ya kamata, abubuwan da suka kusa ƙarewa da kuma wanda ya kamata mu buƙace su, ko?
Ai ina ga ba sai na rubuta ba. Kawai ka so mana abin da kai niyya.
Wannan wace irin magana ce, Saudat?
To me kuma na yi? Ni Saudat da har abada bana rabuwa da laifi.
Daga ni sai ke muke rayuwa a cikin gidan nan. Ni ina ga adalci ne idan zan yi wani abu na yi shawara da ke a matsayinki na matata, abokiyar rayuwata. Amma kullum ƙoƙari kike ki canja min manufa, ki canja min lissafi. Why?
Menene amfanin ɗauko biro da takarda in rubuta maka abin da zaka so? Bayan ko na rubuta maka, idan ka fita abin da kai niyya shi zaka so.
Please, Saudat, dan Allah ina roƙonki, ki tsaya ki wanke baƙar daudar da take ƙoƙarin mamaye zuciyarki tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Dakata malam. Ba zai yiwu ba. Dan na ce Zara'u sai ta bar gidan nan. Kullum ka dinga sa ni a gaba, kana ƙoƙarin yaɓa mu maganganu kala-kala. Kullum da irin maganar da zaka yaɓa mu. Ba zai yiwu ba.
Haka kika ce ko?
Haka na ce.
Ni bara in zo in fita.
To ka fita mana. Sai me? In ka fita ni ma fita zan yi.
Kalla ne, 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 kalla ne. Ku duba rayuwar kalla, shi san bai da tausayi. Idan ka yi gamo da shi to, ka yi gamo da tsautsayi. Kuma da wasa to ga kalla nan, kallon sakar mu yi. Da mai ya tsira da lafiyarsa, don kashi kar ya yi. Gare mu gagare guda ɗaya ne, in kun gano shi sai ku ce da shi kalla. Kalla ne, kalla ne, kalla ne, kalla ne.
Ni fa kana mugun burge ni saboda faɗan gaskiya.
Da rami duniya ce ta zama kowa baya tsoron Allah.
To.
Shekarun baya halak ce take wahala, amma yanzu haram ɗin ma wahala take.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi na kai kwana 3 haram ɗin ma nake so in ganta da idanuna, abin ya gagara.
A kamar ya ban fahimce ka ba. Ashe kai ma azzalumi ne. Kai kake zuwa ka zauna ni ta munafurcin 'ya'yan mutane. Mu zagi wannan, mu ci mutuncin wannan. Kana faɗin cewa ba sa tsoron Allah. Ashe kai ma azzalumi ne.
Abin ne sai haƙuri. Shugabanni ba sa tsoron Allah, mu ma talakawan ba tsoron Allah muke ba.
Ko da ke ban yi mamaki ba. Ashe tsohon ɓarawo ne.
Kamar ya?
Kamar yadda ka ji a kunnenka. Ai gaskiya na faɗa. Sai kai ta mazuranka, kai ta mazuranka, ba abin da shafe ni. Yawwa.
Kalla ne, kalla.
Zarau! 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 Zarau!
Subhanallahi. Lafiya kalla?
Ke baki ji kira na bane?
Wallahi ban ji ba. Na tashi na shiga ciki ne. Da ka sani kuma ai da ka aiko yaro ai.
Kaman yaya da aikowa ne? Zuwa da kai ai yafi saƙo.
Ka dai san gidan nan gidan matan aure ne, kuma da girmanka da hankalinka bai kamata a ce ka shigo gidan matan aure ba.
Ki da Allah dakata. Matan aure. Wai nan ba gidanku bane ba?
Gidanmu ne mana.
To, gidanku ai gidanmu ne.
Haka ne, duk dai yanzu ba wannan ba. Ka je waje ka jira ni, ina zuwa zan zo in same ka.
Idan Allah malama dakata. Kamar yaya na je waje ga kinan zuwa? Na ɗauka ma cewa zaki na shiga ɗaki.
Ɗaki kuma?
Eh mana.
Dakata ka ji. Kalla, ba laifi bane idan mun shiga ɗaki, amma ina so ka sani cewa ni kaɗai ce a cikin gidan nan. Bai kamata ba.
Ke kaɗai ce a cikin gidan? Da mutane, da ba mutane, duk ke ya shafa. Dan ni idan mutane baya hana ni abin da na yi niyya.
Shikenan, na ji. To yanzu yaya kake so a yi?
Subhanallahi. Yau ke ce kike cewa kalla yanzu ya yake so a yi?
Ke kuma wace ce? Ko me kika zo yi nan gidan?
Wannan mamata ce fa.
Mama? Kamar ya mama? Wannan yarinyar ta isa ta haife ki? Kar ki raina min hankali mana. Bayan ke da kanki ke gaya min cewar a sawanyar ki ta zuba.
In tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Ina da alfarma a wajenka?
Kina da ita.
To dan Allah ka je waje ina zuwa.
Kalla ne, kalla.
Ai ni Salma duk duniya abin da rami ya daga nan. Tsaya a nan. Can! Za ki ga mutumin ke yanzu.
To shikenan ina jira.
Abawo. Ka san mu ƴan a haɗa ne ba ƴan araba ba. Duk wanda ya raba ƙauna sai ka dana wani Allah wani Allah wa ranka.
Ya aka yi?
A ai ba Ba ai ka iya zaɓe.
Ya taso ne.
Ka mori mace ba.
Amma ko Allah bi Allah ya tsine ma.
Kamar ya
Amma ai yadda ka bani mamaki ka zo min da mutuniyar. Wallahi ka ban mamaki wallahi. Ai na ka ganta.
A nan na yin dan marke na ganta, ah, Salma ta ce na'am. Salma ta babawo.
Kuma amma dan kuma yadda za ka yi sai ka taho da ita?
To ka baka da kamar Salma.
A ka ƙyale ta ta taho ma, ai ta san hanya.
Ba kai na ne baban.
Tunda mutuniyar ka zo da ita. Ina kika shiga kuma?
Kwana biyu.
Wallahi tallahi. Menene kuma?
Na ka sai bar aka ke yi.
A ai dole ne. Ina kika shiga?
To ba kai ne duka kwata-kwata ka wani watsar da ni ba?
Wallahi ina son ganin ki. Wallahi kin san abubuwan rayuwa ta kicir kuɗe gaba ɗaya.
To yanzu dai magana na zo da ita mai mahimmanci da za mu.
Eh. To je ka.
To.
Je ka. Ka tafi kawai.
Dan Bala.
Lafiya?
A'a, ba shi ya tafi.
To ka je mana.
To.
Dan iska. Sha sha sha.
To na gode.
Ba komai.
Ai na ganki.
Wallahi a hanya.
Shikenan kuma ya rasa wanda zai rako ki wannan dan iskan dan banza.
An ya mun ƙoƙari tun da aka kawo ni inda kake.
Gaskiya ni ma na ji daɗi.
Kai ga baki ɗaya na fahimce kama kamar ba a san ranka aka rako ni wurin nan.
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ni da na ji daɗi ma kawai dai ya ban haushi ne ta wani fannin kawai.
A'a dai alamu sun nuna baka san.
Wallahi ba komai wallahi. Ya aka yi?
To yanzu dai ba wannan ba. Kamar yadda na gaya maka, magana ce mai muhimmanci ta kawo ni gurinka.
Ina ji.
Na zo in sanar maka da cewa na fitar da kai a matsayin mijin da zan aura.
A'a Salma, dan Allah ni ba na son irin maganganu irin wannan dan Allah. Kai ki je ki zaki yaudara ta gaskiya tsakani da gaske ke tsakaninki da Allah.
Saboda
Tsakani da Allah kuɗi ne ba na cika san a dinka tambaya ta. Ko ba haka ba? Ita rayuwa hankali ake binta ko?
Maganar kuɗi ko dole a yi ta tunda kana so na ina son ka.
To ni dai tsakani da Allah bari ki ji na gaya miki. Kin ga dai ni dai ban taɓa ganin ki ba. Ban san gidan iyayenki ba. A titi muka haɗu muke tattaunawa. Ƙarshe akalla a ƙasar kin iya karɓi kuɗi a hannuna wallahi Allah ba wai zancen kai ki ce ko ne miki gori ko wani abu ina lissafe kin karɓi kuɗi sun kai 70,000 a jikina wanda kuɗin 70 na nake ganin za a iya aure da su. To amma saboda fanni na soyayya kin gane na danne kuma ni ba na son a dinka yawan faɗa kuɗi a cikin al'amari na soyayya. Ko? Tunda dai ta faru haka ki je ki nuna ki je ki gabatar da ni a wajen iyayenki in ga tushenki su ganni in ganki yau a tsaya a yi magana aure kawai shine.
Yanzu dai duk ba wannan ba. Ni ɗin nan da kake gani bazawara ce.
A haka? Ikon Allah. Yacce kwai da ke? Wallahi lazi ni duk ban ma fahimci haka ba. Ikon to ba matsala. Ai hakan ma yi kenan ba komai. Ba komai wallahi ikon Allah.
Kaga zan iya wa kaina aure tunda kana so na ina son ka ba wanda ya san sanda muka haɗu kuma ba a inda wani ya san inda muka haɗu mu biyu muke haɗuwa duk wata sheƙe ayar mu ni da kai muke yi naka ni da kai za mu yi aure mu ɗaura wa kanmu aure in tafi ɗakin ka. Su iyayena da kake magana ba su za su zauna da kai ba, ni ce nan zan zauna da kai. Ba su san lokacin da muka haɗu ba, don haka mu haɗu da ni da kai mu sasanta kanmu. Idan ka bani abin da za ka bani, zan faɗa maka lokacin da za a ɗaura mana aure, sai ka sanar da magabatanka.
To tsakani da Allah kawai yaya za a yi? Me zan ɗan riƙo a hannuna kawai gaya mu.
To na ji, haɗe maka zan yi ko kuma daban-daban zan faɗa maka?
Ah, kamar ya haɗe min ka ce wani kayan kasuwa. Kawai ni ki gaya mun farashi ɗaya kawai mi magana. A'a, kin ga irin abin da bana so.
In haɗe maka ki.
Haɗe to in ji. Haɗe.
500,000 za ka bani.
A wallahi ba zan iya ba gaskiya tsakani da Allah.